Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 62. Idan ta ɗan zuba ma hannun shi da ya cusa ta tsakankanin bayan ta da kujerar motar. Ya rungume kugunta, hannun ya dawo har cikinta. A hankali ta lumshe idan ta jin ya cusa hannun shi cikin rigar ta, kasancewa yau riga da zani ne a jikinta. Sajen shi ya ɗan goga mata tare da cewa, "Kalli nan, baki gama ba, ai su waye Jotan Ma'en?" Dan motsa jikin shi ta yi. Dan matsowa jikin shi ta yi jin yadda ya cusa hannun shi ya zira yatsan shi cikin hudar cibiyarta. A hankali ta ce, "Ah." Wasu idon shi ya dan zuba mata, kana ya sa bakin shi sai kunnenta. A hankali ce, "Ya dai aishi? Ci gaba mana." Wani irin masifaffen abu ta ji yana yawo a dukkanin jikinta. Cikin sanyi kamar raɗa ta ci gaba da cewa, "Jotan Ma'en su ne Fulani mazauna guri ɗaya. Aƙalla su shekara 20 ko 30 zuwa sama, kuma su ba sa ƙaura, to shine Jotan Ma'en, kamar dai Fulanin rugar bani." Shiru ta jin yadda ya leƙa lips ɗinsa a kunnenta, a hankali ya ce, "Ya Aishi, to kuma suwaye ta N Tima N?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Ku mana." Da sauri ta yi sama da hannun shi, caɓalankenta ya ɗan cafke tare da cewa, "Mu kuma?" Hannunta da ke cikin hannun shi ta fara ƙoƙarin ja don janye hannun shi da ke cikin rigarta. Ƙara rumtse hannunta ya yi cikin nashi, yana jin yadda shi ɗinsa shek ɗinsa ke amsa amo da tsallen neman agaji, don ma ya samu system ɗin shi ta danne shi ta hana shi harbawa yadda take son tona mishi asiri. A hankali ta ce, "Eh mana, Fulanin cikin birni su ne Tema N, don in kun yi magana ku ne kuke cewa Tema, maganar Tema watakil shine Tema." Kan shi ya sunkuyar sosai yana sunsuna wuyanta. Kallon shi ta, shi kuwa a hankali ya mata wani irin kallon da ke nuni da yana gab da fita hayyacinsa, ya ce, "To ke kuma wane babin kike?" A hankali ta ce, "Ni dai Aisha Garkuwa, Aisha Aliyu Garkuwa, ba Fulata Maraci da kuma Jota Ma'en." Cikin sanyi ya ce, "Menene Fulata Mare?" "Fulata Mare Shuwa Arab kenan. Babana su Fulata Mare ne, asalin Fulanin tsatsan Shuwa Arab kenan. Mamata kuma Jotan Ma'en ne Witin N." Kai ta yi mana kan ƙawan zuciyar shi da ke harbawa. Shiru ta tana jin yadda setin bugawar ke yi. A hankali ce, "Na gode da wannan bayani, Shatu, bororiyar daji mai tallan nono da kiwo." Cikin jin daɗi ta ce, "Asali na kenan, tushe na bana ɓoye shi. Ina alfaharin kasancewa ta Bafulatanar daji makiyayiya, 'yar Fulani makiyaya kuma manoma." Idan shi ɗaya ya lumshe tare da buɗe mata ɗayan. Ita kuwa a hankali bacci ya fara surarta saboda jin yana hura mata sassanyen iskar bakin shi. Da sauri ya ce, "Kada ki bacci, tashi mu yi sallah sai mu wuce." Buɗe idon ta ta a hankali, kana suka fito. Su suka shiga wani gida da ke kan hanya suka yi sallah, su kuma maza suka shiga masallaci. Bayan sai idan sun fito ne suka ci gaba da tafiya. Bai fi awa 3 ba su isa ba aka kira sallar magariba. A wani ɗan kewayen ƙauye suka tsaya suka yi sallar magariba da isha'i. Kana suka shiga mota suka ci gaba da tafiya. Kasancewar dare ya yi kuma gagarin hadari ya ɗauro, haka yasa cikin motocin yin duhu. A hankali ya jawo ta jikin shi da kyau, rungume ta ya gam a jikin shi. Lafewa ta yi a jikin shi don ba abin da take son yi sama da bacci. Don ta ci gasasshen naman da Afan ya saya mata, ta yi haniƙan ta sha dudunta mai sanyi.
Ta yi sallah, ga gajiya ga kuma bacci. Numfashin gajiya ta ja a hankali tare da shakar daddaɗan kamshin jikin shi. A haka ta yi baccin ta, kana suka ci gaba da tafiya. Ƙarfe 10:30 ta yi musu cikin masarautar Joɗa. A hankali aka nufi bakin fat ɗin kowa. Har bakin mashigar hawa barandar falon shi motar ta ajiye su. Ya sani Ummi ba ta nan, tana sashen Gimbiya Amina ce yasa ya ce, "Alhamdulillah Ado, fita je ka kawai, sai da safe ka zo ka ɗauke motar nan." Cikin girmamawa Ado ya ce, "To." Daga nan ya fita ya juya ya tafi. Shi kuwa a hankali ya ɗan ɗago ta tare da cewa, "Ash, tashi mu shiga gida." Ido ta ɗan limshe tare da cewa, "Ya Shek, na gaji." Buɗe murfin motar yayi, kana ya fito tallabe da ita a bakin ƙofar falon ya dire ta, kana ya kalli inda Ummi ke ajiye mishi key ya ɗauka. Buɗewa ya shiga riƙe da hannunta. Bin shi kawai take, idonta a limshe alamun tana baccinta. Shiru side ɗin, sai dai komai yana share yana goge ko ina fes fes, sai kamshi yake yi. Side ɗinsa ya wuce da ita, tana dai biye da shi kamar 'yar yaye. Har cikin bedroom ya wuce da ita, tana ƙoƙarin kwanciya kan gado ya jawo ta suka nufi bathroom. Har cikin wurin wankan ya shiga da ita, kamar daga sama, kamar mafarki ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta. Wani irin zaro ido ta yi tare da firgici ta ce, "Inna lillahi." Sai kuma ta kalle shi, ya karkata kai ya tsura mata kyawawan idanun shi. Cikin tsiwa ta ce, "Ni fa ba zan yi wanka ba." Juyawa ya fita tare da cewa, "Ashe kuwa yau a ciki zaki kwana." Yana fita ya maida marfin ya rufe. Da sauri ta sa hannu ta rufe ruwan sanyin, kana ta buɗe na ɗumin. Dole ta cire wannan kayan ta sakala su gefe. Kana ta yi wankan fes sannan ta fito. A zatanta ya bar cikin bathroom ɗin, bata san yana ciki ba. Ta fito ɗaure da ɗan kwalinta daga ƙugunta zuwa gwiwarta. Ta fito da niyyar ta ɗauki towel, tana fitowa ta gan shi tsaye a gefen wurin da alkyabbar jikin shi yana brush. Da sauri ta juya, shi kuwa bayan ta ya bi ya kamo ta, buɗe alkyabbar shi yayi gaba ɗaya, kana ya haɗa da ita ya rufe ƙirif tare da cewa, "Ina zaki je?" "Zan ɗauko zani na ne in ɓoye jikina." Dan taɓa baki yayi tare da cewa, Me za a gani a nan?" Ya ƙarshe maganar da ware alkyabbar. Da sauri ta sa tafin hannunta ta tarbe ƙirjinta, juyawa bayan ta ya cire alkyabbar tashi. Kana ya zura mata a jikinta tare da rufe ta ruf ya ce, "To je ki kwanta." Da sauri ta ware hannayenta ta sa su cikin hannun alkyabbar, kana ta haɗa bakin shi ta riƙe. Ta juyo ta fito kan gadon shi ta hau ta shiga bargon ba tare da ta cire alkyabbar ba. Shi kuma wanka kana ya shirya cikin kayan baccinsa sannan ya fito yana ta zuba ƙamshi. Ita kuwa cikin ɗan baccin da ta fara jin yana fuskarta ta ɗan buɗe idonta. A hankali ta kalle shi, sai kuma ta maida su ta limshe. Wutar ɗakin ya kashe, kana ya zo ya zauna gefen gadon. Hannun shi ya sa ya lalubo wata 'yar mitsitsiyar waya da ke kan bedside drawer da ke gefen gadon. Wasu 'yan danne-danne na 5 minutes yayi, kana ya juyo ya hau gadon ya kwanta yana fuskantar ta. A hankali ya sa hannun shi ya kamo hannunta ya jawo ta jikin shi. A tare suka sauke numfashin, murya can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Ke, zo nan, zo ki cire min rigata." Da sauri ta sa hannunta ta tattare rigar ta riƙe gam tare da cusa kanta cikin filon shi tana ƙoƙarin juya baya. Ta ce, "To ai kai ka sa min ita." Da sauri ya sa hannun shi ya riƙo hannunta tare da cewa, "To da na sa miki ita ce miki nai rigar bacci ce? Tashi ki cire min riga, kar ki yamutsa min ita." "Ni kam ka bar ni in yi bacci na." "An ƙi a barki ɗin, cire min rigata sai in barki ki baccin ki daga nan har safiyar gobe." Cikin baccin da ya buwaye ta, ta zare hannunta cikin rigar tare da matsa gefe kaɗan. Zare ɗaya hannun matai, sannan ta murgina ta matsa gefen blanket ɗin ta jawo ta duƙunƙune a jikinta. Shi kuwa ya ya zare alkyabba ya yi ya maida ta gefe, kana a hankali ya murgina ya isa inda take. A bayanta ya kwanta, kanshi ya ɗan ɗago ya tallabe shi da hannun shi na hagu. Fuskarta ya ɗan leƙa, Ilai kuwa ta lumshe idonta alamun za ta maida baccin ko ma ta maida shi. Janye bargon da ƙarfi Da sauri ta yunkura ta juyo, hannun shi ya ɗan buɗe, hakan ya sa ta faɗa jikin shi. Mai da hannun shi ya rungume ta tsam a jikin shi saboda wani irin kallo da ya yi wa ƙirjin nata. Lif ta yi a jikin shi tana jin ɗumin jikin shi da ƙamshinsa. Shi kuwa Sheik gyara kwanciyar sa da kyau, kana ya juyo musu bargon ya rufe su dukansu kaf daga saman su har ƙasan su. Hannun shi ya ɗora kan cikinta tare da ɗan taɓawa a hankali ya ce, "Yunwa kike ji ko?" Ya faɗa a hankali cikin bacci. Ta ce, "A'a, ni a ƙoshe nake." Ya ce tare da juyo ta da kyau ya haɗe ƙirjinta da nashi wuri ɗaya. Lumshe idon shi ya sabida wani irin abu da yake ji yana bin dukkan jinin jikin shi, yana zaga sassan jikinsa gaba ɗaya. Hannun shi ya sa kan ƙirjinta, da sauri ta maƙalƙale shi gam, ta hana shi samun hanyar saka hannun shi. Hancinsa ya sa yana shaƙar ƙamshin jikinta, a haka suka yi bacci. Washe gari da asuba shi ya fara tashi, bathroom ya shige ya je yi wanka ya yi alwala. Kasancewar ko kiran farko ba a yi ba ne ya sa shi shimfiɗa sallayan shi ya yi nafila. Kana ya fara karatu har sadda aka yi asalatu. Nan ya miƙe ya zo bakin gadon, ɗan sunkuyowa ya tare da cewa, "Ash, tashi ki sallah." Tana da nauyin bacci shi yasa ko motsi ba ta yi ba. Hannun shi yasa ya ɗan bugi filon da kan take a kai tare da cewa, "Tashi ki je ki alwala ki zo ki sallah, Ash." A hankali ta buɗe idonta tare da kuma maida su ta limshi. Jin ya ɗan bugi kafar ta ne yasa ta ɗan buɗe ido tare da yunƙurawa ta tashi zaune. Sam ta mance daga ita sai ɗan kwali iya ƙugunta, shi kuma juyawa ya fita. A hankali ta miƙe ta je ta shiga bathroom ta yi wankanta, kana ta yi alwala sannan ta fito. Ganin kayanta a shanye akan wani ɗan ƙarfen da yake shanya ƙananan kayan shi ne yasa ta sa hannu ta ɗauki zaninta ta ɗauka kana ta fita. Ɗakinta ta wuce, shiru dai babu motsin kowa a side ɗin. Haka nan sai ta ji gidan ya mata girma ita kaɗai. Tsoro ta ɗan darsu a ranta, gaskiya an babu Ummi a nan ba za ta iya zama ba. A hankali cikin ɗan tsoron ta saka kaya kana ta fesa turare, sannan ta zura hijabi ta shimfiɗa sallayarta ta kabbar sallah. Bayan ta idar kuwa azkar ta kana ta ɗan taɓa karatun Alƙur'ani. Sai 7 daidai ta miƙe cikin kasala da gajiya ta nufi kan gadonta ba tare da ta cire hijabin jikinta ba ta kwanta. Minti 12 tsakanin tsakani ta bacci. A hankali ya shigo falon. Shiru babu kowa, sashen ya nufa, nan ma shiru. Bedroom ya shiga. Da sauri ya kuma fitowa, juyowa ya nufi falonta. Daga nan ya wuce bedroom ɗinta. Yana tura ƙofar ko ya ji ta a buɗe, wani irin ja'irin murmushi yayi tare da nufar kan gadon. A hankali ya hau, sannan ya matso kusa da ita, kwanciya yayi shi ma tare da dasa hannun shi ya jawo hijabin cikin baccin ta ce, "Uhum." Shiru ya kuma yi sai da ya ga ta kuma mai da baccin. A hankali ya cire hijabin kana ya ɗan kalle ta, idon shi ya lumshe tare da lasan lips ɗin shi na ƙasa. Wuyan rigarta irin mai faɗin nan ne, haka yasa yadda take kwancen a rigingine, rabin ƙirjinta duk yana waje. Cikin wani irin masifaffen yanayin buƙatar kasantuwa da ita ne ya sa shi cusa hannun shi cikin wuyan rigar a hankali. Miƙa ta yi tare da gyara kwanciyarta, wani irin numfashi ya ja a hankali ya sauke shi jin taushin fatarta da kuma laushin lutsuma-lutsuman cibilankenta masu girma daidai misali. Hannun shi duka biyu ya cusa cikin rigar, a iya zatanta na cikin bacci Sheik ne, don ta lura ya zama wani irin mutum yanzu, especially zuwan su rangadin nan. Bini bini ya cusa mata hannu cikin riga ya yi ta kwance mata lissafin kai. Shi kuwa Jahan yatsun shi ya fara murza madonan cibilankenta yana wani irin lumshe ido tamkar wanda zai suma. Allah ya sani yana son waɗannan abubuwan masu masifar kyau da tsada da daɗin taɓawa. A hankali ta buɗe idon ta jin yana ɗan goga fuskar shi jikin tata. Fuskar ta san ya Sheik yana da saje da gemu, wannan fuskar kuma ta ji ta sulum. Wani irin zabura ta tare da buga tsalle ya gata a ƙasa a tsakiyar ɗakin, jiki na rawa cikin kaɗuwar firgici, tsoro, tashin hankali da kuma ihun kiran sunan Jabir. "Ya Sheik, wayyo ya Sheik," tana yi tana tsalle a gigice. Kan shi ya ɗan shafa tare da cewa, "Matan liman, ki yi ihun a hankali, yana can har masallaci ba jin ki zai ba."
Ki yi a hankali, kada ki yage wannan ɗan kyakkyawan ƙaramin bakin naki da nake jin daɗin tsotsa. Da gudu ta juya ta nufi hanyar fita. Kai tsaye side ɗin yayi Sheik ta nufa tana danna mishi kira. Baya ciki ɗakin, ganin haka ne yasa ta juyo da sauri. A kwaridan shigowa falon shi suka yi kicibis da ƙarfi, ta faɗa jikin shi tare da rungume shi gamgam. Cikin kiɗima, jiki na rawa, ta ce, "Ya Sheik, Jahan ya sake zuwa har cikin ɗakin nan. Ya Sheik, har kan gadona ya hau." Tallabe kanta yi cikin mamakin tashin hankali da take ciki. Dan ne murmushin sa ya tare da cewa, "Me ya miki?" Sai kuma ya janye ta a jikin shi tare da juyawa da sauri ya nufi sashen ta. Da gudu ta biyo bayan shi tana cewa, "Yana ciki, mu je, wallahi yana ciki." Shiru ta yi ganin babu shi, babu dalilin shi. Cikin tashin hankali ta ce, "Wallahi ya zo har nan, har kan gadona. Da ina ta kiranka ya ce min wai matar liman, ki yi a hankali, ba jinki zai ba dan yana can masallaci." Gaba ɗaya dariyar mugunta ke cin sa. Sanin in yayi dariyar za ta iya fahimtar wani abu ne ya sa shi zuba mata ido. Sosai ta gigice, hannunta ya kamo suka nufo babban falon. Suna fitowa Ummi da Saratu na shigowa. Da sauri Saratu ta nufi kicin, Ummi kuwa ta nufi kansu cikin kaduwa tana cewa, "Sheik, me ya faru?" Yana riƙe da hannunta ya ce, "Ummi, wai cewa ta yau ma Jahan ya zo har cikin ɗakinta. Ni kuma tun kwanaki da take cewa ya zo ma, na bincika aka ce mini baya ƙasar nan ma gaba ɗaya. Ya fita UK, kuma an ce zai kai wata 6 kafin ya dawo. To waye Jahan ɗin da take gani take ta ihu duk jama'ar masarautar Joda na ji in ba aljanninta ba?" Cikin damuwa Ummi ta ce, "To wa ke firgita ta har haka ne?" Cikin riƙo hannun tangam ganin yadda take ta fisge-fisge tana rantsewa, "Wallahi ƙarya ake, yana garin." A hankali ya ce, "Kawai fa Ummi, aljanninta ne ke zuwa da wani sabon salo, kuma zan ci musu mutunci, ba za su maida min gida sansanin ihu da kururuwa ba." Cikin sanyi Ummi ta ce, "Babu mai jin ihun ta fashak, kai dai ka ƙara bincike da kyau akan lamarin." Sai ta kuma kalli Aisha da har yanzu a gigice take. "Ki natsu ko Aisha, ga ni gashi ga Saratu, babu wanda zai shigo nan, za mu gan shi." Cikin sanyi ta gyaɗa kai. Jan hannunta yayi suka nufi falon shi, Ummi kuwa wurin Saratu ta je suka fara aikin su. Shi kuwa yana riƙe da hannunta ya zauna bisa kujera, kana ya zaunar da ita. System ɗin shi da ke hannun shi ya ɗaura kan stool ɗin da ke gaban shi. Tare da buɗewa ɗan juyowa ya kalle ta. Jiya har yanzu jikin ta rawa yake, a hankali ya ce, "Ke wai miye maki?" Cikin rawar murya na tsoro ta ce, "Abin da kake mini." Da sauri ya juyo ya fuskance ta tare da zaro idanun shi waje. Cikin ɗan ɗaga sauti ta haɗe fuska ya ce, da haɗa fuska ya ce, "Me nake miki da ya miki?" Ya ƙarshe magana a fakaice. Cikin takaici ta ce, "Hannun shi ya sa a rigata." Jawo ta ya jikin shi tare da miƙewa tsaye. Cikin faɗa da zafin rai a ɓace na fatar baki ya ce, "Zancen banza kenan. Ko iskar kici ta isa in haɗa muhalli da ita ne, bare wani canja han da ba a san asalin menene shi ba, menene addinin shi ba. Ke wace irin yarinya ce da za ki tsaya har ya kalli abin da Muhammad Jabir ya kalla har ya taɓa min kayana? Lalle ya nemar wa kansa masifa da ya yi gigin kai hannun shi inda hannuna ya kuskura ya taɓa." Juyawa ya a fusace ya nufi bedroom, wayar shi ya ɗauka tare da kiran Jamil, wanda ma'aikaci ne a ma'aikatar su Jahan. Cikin kausasa murya ya ce, "Ka binciko mini waye Jahan, ina yake, suwa yake wa aiki, nan da rabin sa'a ina sa amsoshi na." Da sauri Jamil ya ce, "To." Ita kuwa Aisha inda ta tashi ta kwanta. Bayan wani ɗan lokaci Jamil ya kira Hamma Jabir ɗin ya shaida mishi cewa da tabbas Jahan baya nan, baya ƙasar ma gaba ɗaya tsawon watanni 2, kuma babu wani Jahan da ya sani. Jiya haka ne sa Shek yin wani sihirtaccen murmushi da kyau. Ko Jamil bai san komai kan Jahan ba. Murmushi ya yi tuno yadda yake cewa aljanun Aisha ke zuwa da salon iskanci. Ranar dai a gidan ya wuni yana fakewa ya ta murmushi ya lokaci zuwa lokaci. Ita kuwa Aisha wurin Ummi ta koma sai da yamma Sheikh da Galadima suka je suka samu Lamido suka yi mishi dukkan bayanin tafiyar da suka yi da nasarorin da suka samu a ciki. Da alamar matsalar da suka tarar nan suka tattauna ta sannan kan al'amari. Aisha kuwa sai washe gari Ummi ta mata jagora ta je sashen Gimbiya Aminatu. A can ta samu Anti Juwariya da Mamin Affan, nan suka zauna suna ta hira sai yamma kowace ta nufi site ɗinta. Yau sallar layya saura kwana 3, mutane na ta shirya shirin ƙaramar sallah.
Shirin babbar sallah. Yau tun da safe da Shek ya fita bai dawo ba sai dare. Washe gari da safe Junaidin ya kira Aisha bayan sun sha hira yake ce mata, Adda Shatu, jiya Dr. Sheikh ya zo rigar bani wurin su Ardo Bani da babanmu. Suna ta godiya dai, sun ce in ce miki ki ƙara yi mishi godiya kan hidimar da ya yi mana. Cikin mamaki ta ce, au, dama shine likitan da ya maida ku asibitin shi ya kula da ku? Da sauri ya ce, eh, amma ni ma ban san shi ne kuma mijinki ba sai yau da ya zo. Ni na yi zaton wurinmu ya zo, sai ga na ga su baba da Ardo Bani suna ta murnar zuwan shi. Sai na gane ba fa wurinmu ya zo ba. Ta ce tare da cewa, to ba matsala, insha Allahu zan masa godiya. Daga nan suka yi sallama. Kwanciya ta tana nazartar takun ya Shek, sai dai duk nisan da zurfin tunaninta kafin ta je wuri a tunani ko bincike tuni ya wuce ta. Abu ɗaya ta fahimta, yana bin diddigi akan abubuwan da dama. Shi mutumin ne bauɗaɗɗe ne mai alƙibla ta ko ina ka buga za ka same shi. A ranar bata gan shi ba, haka ma washe gari. Sai da asuba Ummi ta tashe ta akan ta kai mishi abin yin sahur saboda gobe za a tashi da azumin Arfa. A tsaye ta same shi a falo da waya a hannun shi, bisa alamu da ta Hafsa yake magana gaban shi, ta ratsa ta ajiye mishi tiran akan stool da ke gaban shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya kamo hannunta ya riƙe lokacin da za ta juya ta fita. Sai kuma ya ci gaba da wayar, Anti Hafsa, wai har bikin ya iso ne? A can ɗaya gefen murmushi ta tare da cewa, sosai ma kuwa Shek, saura wata ɗaya da kwanaki ne za Zulhajji ne na ƙarewa da kwana 5 na sabuwar wata za a fara bikin. A hankali ya ce, to kuma shine za ku zo tun bayan sallah da mako ɗaya? Yanzu ita Ramatu da wa za ta bar mijinta ta taho wata kusan 2? Hannunta da ke cikin nashi hannun ya ɗan ƙara matsewa tare da jan ta jikin shi, sai kuma ya ɗan gyara tsayuwar shi tare da cewa, a'a Anta Hafsa, ku bari in bikin saura mako ɗaya ko biyu sai ku zo. Da sauri ta ce, sai dai biyan. Ya ce, ita kuwa cewa ta yi ina ya ta Aisha kuma ‘yar uwata a bar so a rayuwarmu. Murmushi a hankali tare da limshe idonsa yana jin wasu zafafan hawaye na tashin hankali na tsatsafo mishi, ya ce, gata. Yana faɗin haka ya liƙa mata wayar a kunnenta. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ta tsare ta da ido yayi. Jin murya ta Hafsa ne ya sa ta ɗan murmushi tare da cewa, Anti, barka da asuba. Cikin tarin so ta ce, barka dai Aisha, su Jalal da Jamil ya kewan Hibba? Cikin murmushi ta ce, suna lafiya anti, ina kewar Hibba kam sosai ma. Kada ki damu, mun kusa haɗuwa ai, mu ma za mu zo ai. Ya Jazlan, yana lafiya ko? Cikin jin daɗi ta ce, Allah ya kawo ku lafiya anti. Amin amin, ta ce. Kana ta ce, ya Jazlan, yana lafiya, ba wata damuwar ko? Ɗago kanta ce ta kalle shi, kwaɓe mata fuska ya tare da mata alamun ba ta amsa. Cikin sanyi ta ce, alhamdulillahi, masha Allah, to sai an jima ko kada in hana ku yin sahur. Daga nan suka yi sallama. To masu sauraro, ni ma ina ganin a nan za mu yi sallama, sai idan Allah ya haɗa kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki.